أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 104 a karatunmu na littafin Sharhu Sunna, littafin al'imam al-Barbahari rahimahullah. Za mu ƙara bayani akan matsala ta 143, shafi na 256 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan aƙidar murji'a. Aƙidar murji'a. Wannan ya zo ta bayanin Abdullahi bin Mubarak daga cikin malaman farko, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Abdullahi bin Mubarak ya ƙirga biranen duniya waɗanda bidi'a ta yaɗu a cikinsu. Yana cewa mutanen Kufa aƙidar Shi'a ta yaɗu a nan, mutanen Sham aƙida ta kisa, aƙidar Alkhawarij ya zamanto ta yaɗu a nan, mutanen Basra aƙida da ta shafi inkarin ƙaddara ta yaɗu a nan, sannan mutanen Khurasan aƙidar al'irja'u ta yaɗu a nan, mutanen Makka aƙida ta cin riba, kuɗin ruwa, wannan aƙida ta yaɗu a nan, sannan mutanen Madina bid'ar waƙe-waƙe ta yaɗu. Yana cewa la ta'khudhu anhum fi hadhihi al-ashya'i shay'an. Don haka cikin bayanin da yayi akwai aqidar al-irja'u. Wannan aqidar a wannan zamani ta yaɗu a yankin Khurasan. Wannan aqida ce za mu yi magana a kanta a yau insha Allah. Abubuwa guda biyar. Abu na farko, abin da ake nufi da al-irja'u, kamar ta bayanin Abdullahi bin Mubarak, kalma ta al'irja'u kalma ce ta Larabci, kuma an samu fassaranta a littafai daban-daban daga cikin littafan magabata, daga cikin malamai da suka fassara wannan kalma da kuma bayanin asalinta akwai al'imam Saifuddin Ali bin Ali bin Abi Aliyin Al'amadi, mai rasuwa a hijira ta 631, shekara 813 da suka wuce rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Tana cewa al-irja'u huwa ta'khiru. Asali da Larabci idan aka ce al-irja'u shine jinkirta abu. A jinkirta abu shi ake nufi da al-irja'u, at-ta'khir. Ya ba da misali da aya ta 111, Suratul A'raf.
Labarin Fir'auna a lokacin da Allah Maɗaukaki ya aika masa Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun. A lokacin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka je wajen Fir'auna, Fir'auna ya nemi mu'ujiza wajen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya jefar da sandansa sai ta zama macijiya. Sai Fir'auna ya nemi shawaran 'yan majalisa, qalu arjih wa akahu. Sai suka ce mar, mu shawararmu ita ce ka jinkirta wa Annabi Musa da ɗan uwansa, a tattaro matsafan ƙasan, idan sun taho sai ya gwada wannan mu'ujizar a gaban matsafa, saboda su suna danganta mu'ujizar Annabi Musa alaihi salam ga sihiri. Kaga wannan kalma ta arjihu, wato ka jinkirta masa, ma'anarta shine amhilhu wa akhirhu, ka yi jinkiri ga Annabi Musa, kar ka yi gaggawan hukunci, ka tattaro matsafan Masar, idan sun haɗu to sannan sai Annabi Musa ya nuna mu'jizarsa a gabansu. Shine al-Imam al-Amadi ya ce wal murji'a min al-mutakallimin wal fuqaha asnafun. Aqidar da ake kiranta al-murji'a ita ce aqidar al-irja'u. Al-murji'a waɗanda suke riƙe da wannan aqida ba kashi guda ba ne, suna nan nau'uka daban-daban. A lokacin da wannan ɗariƙa ta bayyana, ita ce aƙidar al'irja, ana ce mata aƙidar al-murji'a. Ya ce na ɗaya, minhum man ƙala, daga cikin masu aƙidar al-murji'a akwai wanda ke cewa al'imanu mujarradu tasdiq, shi imani ka gaskanta Allah kaɗai ne. Idan ka gaskanta Allah shi kenan ka zama mumini. Kaga sun ɗauki ma'anan kalma ta imani a larabci. Saboda ka imani ka gaskanta ne, idan ka gaskanta magana ta ƙare. Wannan ita ce aƙidar Jahan bin Safwan a lokacin bayyanar wannan ɗariƙa. Na biyu, minhum man qala, akwai daga cikinsu kuma akwai wanda ke cewa al-imanu mujarradun nutqi bi shahadatayn, imani kawai shine ka furta kalmar shahada. Duk wanda ya furta kalmar shahada ya zama mumini. Saboda haka babu wani abin da yake raba shi da kowane musulmi. Wannan aƙidar ana danganta ta ga ɗariƙar alkarramiyya sunansu a lokacin da suka bayyana. Me yasa ake kiranta alkarramiyya? Saboda suna bin Muhammad bin Karram, sunansa kenan Muhammad bin Karram. Shi wannan malami a lokacin da ya bayyana yana cewa al'imanu huwa nutqul lisani bit tauhidi, imani shine harshe ya furta kalmar shahada, mujarradun an aqdi qalbin, ba ma sai zuciyarsa ta kudurta ba, wa amal jawarihin, ko da zuciyar mutum bata kudurta ba, ko da jikinsa bai yi aiki ba, idan harshensa ya furta kalmar shahada an gama, ya zama mumini. In ka dubi littafin Tarihul Islam, al'imamu Zahabi ya kawo tarihinsa, ya tsawaita magana a kansa ƙwarai, saboda su suka fara bayyana wannan ɗariƙa ta almurji'a. Shi wannan malami a lokacin da ya bayyana aka tsare shi a birnin Naisabur. Wannan birni yana daga cikin manyan biranen yankin Khurasan. Yankin Khurasan shine gabas maso arewa da Iran. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak yake cewa kar ka yadda da fatawar mutanen yankin Khurasan akan al'amarin imani, saboda a wannan lokaci a wannan yankin ne ɗariƙa ko aƙidar almurji'a ta bayyana. A wannan lokaci an kama wannan malami aka tsare li ajli bid'atihi, saboda bid'arsa, sai dai samu shekara 8. Amma da yake Allah bai nufe shi da tuba ba, haka nan ya mutu. Hakanan ya mutu a Baitul Maqdis, ana cewa hijira na da shekara 255, ya kai kamar shekara 1189 da suka wuce. To shi aqida, shi ma murji'a din kenan, aqida ce ta al-irja, yana cewa imani shine harshe ya furta kawai, ko da zuciya bata kudurta ba, ko da jiki bai yi aiki ba, mutum mumini ne. Sai na uku, wannan duk bayanin al-Imam al-Amadi ne a littafin Ihkamul Ahkam, littafin usul. Na uku, man qala, shine waɗanda suke cewa at-tasdiqu Wa amalul qalbi. To su sun dan wuce kaɗan, sun ce imani shine ka gaskanta kuma zuciyarka ta yi aiki, shine abin da ya shafi son Allah, wannan aiki ne na zuciya, son manzon Allah da wani aiki na zuciya, wannan babu laifi, amma ko da baka yi aikin jiki ba, nan ma kai mumini ne. Na huɗu, minhum man qala, akwai wanda ke cewa al-imanu at-tasdiqu, imani shine ka gaskanta Allah a zuciyarka, wa qaulul lisani, sannan harshen kai furta kalmar shahada. Kaga sai zama akasin aqidar al-karramiyya, amma dukkan su kuma ɗariƙa ce ta al-murji'a. Me yasa aka haɗa su ga wannan ɗariƙa? Saboda dukkan su suna cire aiki daga imani. Dukkan su babu wanda ya yarda cewa aikinka yana da alaƙa da imani. Saboda ka in dai ka furta kalmar shahada, zuciyarka ta kudurta imani, magana ta kare, ko da baka aiki, ko da baka aiki, to kai mumini ne. Waɗannan su ake kira murji'atul fuqaha. Me yasa ake kiransu al-murji'a gaba ɗayansu? Kamar inda na ce, li ta'khirihim ba'd musammal imani an ad-dukhul fi mafhumihi, suna cire aiki daga imani. Saboda haka shi imani ba shi da alaka da aiki. Wato in dai zuciyarka ta kudurta, harshe ya furta, kai mumini ne. Wannan magana ce mai tsawon gaske, amma dai a taƙaice waɗannan ɗariƙu kenan kamar guda huɗu, waɗanda dukkansu aƙida guda ce, aƙidar almurji'a, illa dai kowace ɗariƙa da irin yanda take da nata fahimta. In kana son samun bayani a kai, sai ka samu littafin da Ibn Taymiyya ya rubuta musamman, wanda ake kiransa Kitabul Iman, sunan littafin kenan. Littafi ne guda ɗaya, yana da girma, Kitabul Iman. Zaka ga bayanin da ya kawo game da waɗannan ɗariƙu da kuma bambancin da yake tsakaninsu. Haka nan Kutubul Firaq, littafan da suka yi magana game da aƙida ta aƙidar da ta fara bayyana, aƙidar bid'a da ta fara bayyana a zamanin salaf. Don haka yasa malaman sunna suka yi ta rubutu a kai, saboda na baya in sun zo su san yadda musulunci ya fara. Kamar malamin nan bayanin da ya gabatar a nan yana mana matashiya ne dangane da irin waɗannan ɗariƙo. Sannan akwai Kitabu Sunna na Abubakar bin Khallal, hadisi na 964, ya ba da labarin Alharisu, Abul Harisi, ana ce masa Allaithu bin Khalidin Almarwazi, Allaisu bin Khalidin Almarwazi Al-Baghdadi, yana cikin almajiran Al'imamu Ahmad bin Hanbal. Shi yake cewa ya tambayi Al'imamu Ahmad bin Hanbal, man ƙala al'imanu ƙaulun, ya ce masa, malam, idan mutum ya ce imani shine furta kalmar shahada, wannan yayi? Sai al'imamu Ahmad ya ce, man ƙala al'imanu ƙaulun fahuwa murji'un. Wanda ya ce imani shine furta kalmar shahada, to yana ɗariƙar murji'a, yana ɗariƙa ta murji'a. Kaga kenan baya tafarkin sunna. Shine sai aka tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, shi malamin ya ce wa ana asma'u anil irja'i ma huwa. An tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, me ake nufi da al-irja'u, mecece aqidar murji'a? Qala, sai al-Imam Ahmad ya ce, man qala al-imanu qawlun fa huwa murji'un. Wanda ya ce imani shine furta kalmar shahada kadai, to babu shakka wannan yana aqidar murji'a. Mecece aqidar sunna? Al-Imam Ahmad ya ce an taqula, shine kace al-imanu qawlun wa amalun. Shi imani furta kalmar shahada ne da kuma aikin jiki. So kaga wannan shi bambanta aqidar Ahlus sunna da murji'a. Ahlus sunna ba sa takaita imani ga harshe kadai, ba sa takaita imani ga zuciya kadai. Suna tabbatar da imani yana kan harshe, imani yana zuciya, imani yana aikin jiki, abubuwa guda uku. Saboda haka in ka cire guda, to mutum yana koma aqidar murji'a. Wannan aqida kuma tana cikin aqidun da suka fara bayyana shekara 100 na farko daga rasuwar manzon Allah. Saboda haka zamanin da ilimi ya fara bunƙasa, lokacin da musulunci ya yi faɗi, Ya shiga sassan duniya. A wannan lokaci ɗariƙan nan ta bayyana. Za ka gani a Tahzibul Asar na al-Imamu Tabari. Al-Imamu Tabari mai tafsiri, akwai littafin da ya Tahzibul Asar wanda ya yi, ya kawo akan hadisai abin da ya shafi Sayyidina Umar da sauran sahabbai. Yana juz'i na 2, shafi na 182. Ya kawo bayanin malaman farko kamar Al-Fudail bin Iyad. Al-Fudail bin Iyad shekararsa 1255 da mutuwa daga yau. Ya ce ahlul irja'i yaquluna al-imanu qawlun la amalun. Al-murji'a su ne suke cewa imani magana ce babu aiki. Aljahamiya suna cewa al-imanu al-ma'rifa bila qawlin wala amalin. Aljahamiya suna cewa imani shine kasan akwai Allah, ko da baka furta kalmar shahada ba, ko da baka aiki, kai musulmi ne. Ta saboda ka kaga har Fir'auna ma musulmi ne, saboda idan ka san akwai Allah shikenan, ko da baka furta kalmar shahada ba, ko da baka aiki, kai musulmi ne. Wannan aqidar aljahamiyya kenan. Sai ya ce wa yaqulu Ahlus sunna, Al-Fudail bin Iyad ya ce amma Ahlus sunna suna cewa al-imanu al-ma'rifa wal qawlu wal amalu. Ahlus sunna suna cewa imani shine ka furta kalmar shahada, ka furta kalmar shahada, sannan zuciyarka ta san Allah ɗin, kuma aiki jikinka ya yi aiki. In ka haɗa abubuwa guda uku ɗin nan, to ka tabbata mai bin tafarkin sunna. Wal murji'a taqulu al imanu qawlun bila amalin, al jahmiyya yaquluna al imanu ma'rifa. Saboda haka in ka bar abu uku ɗin nan, da ka ɗauki ɗaya ka bar biyu, to mutum ya bi tafarkin sunna. In ka ce musulunci ya tsaya ga harshe, to babu shakka kafirci ne. In ka ce musulunci ya tsaya ga zuciya, nan ma kafirci ne. In ka ce musulunci ya tsaya ga aiki banda harshe banda zuciya, nan ma kafirci ne. Saboda haka dole ka haɗa abu uku ɗin nan. Shine al-Imamu Tabari, Allah ya masa rahama, shekararsa 1134 rabonsa da duniya a yau, mai tafsiri ya ce innal aglaba min istimali ahli al-ma'rifa bi madahib al-mutakhallifin fi diyanati fi dahrina haza. Yace a wannan zamanin namu bayyanar wannan ɗariƙa ta al-murji'a, hadha al-isma fi man kana min qawlihi. Da zaran kaje an ce mutum yana aqidar murji'a ko yana aqidar al-irja'u, fi man kana min qawlihi shine mutumin da yake cewa al-imanu qawlun bila amalin. Imani shine ka faɗi magana babu aiki. Wa fi man kana min mazhabi anna shara'i'a laysat min al-iman. Saboda haka abin da suke cewa da sallah da azumi da zakka da sauransu, duk wani aikin da jiki zai yi bai shafi imani ba. Wa anna al-imana innama huwa at-tasdiqu bil qawli duna al-amal. Shi imani kawai zuciyarka ta kudurta ne, ba dole ba ne sai jikinka yayi aiki. Al-musaddiqu bi wujubihi. Wato karantar da mu labarin waɗannan aƙidu yana da muhimmanci, saboda mutum ya san yadda addinin musulunci ya fara da irin gwagwarmayar da malaman sunan farko suka yi. Allah ya musu rahama. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, kamar yadda muka ce ba ɗariƙa guda ba ne, kuma malaman da suka faɗi wannan suna da yawa. Wato ɗariƙa in ta kafu ba ta tsayawa ita kaɗai, sai ta daɗa karkasuwa. Haka yake faruwa. Allah ka tsare mu. To daga cikin waɗanda suka bayyana labarin akwai Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujalla na 7, shafi na 195. Al-murji'a salasatu asnafin. A dunkule wasu malamai na aje su kashi uku, kamar yadda shi al-Imam al-Amadi ya kai su kashi huɗu, saboda ya saka al-Jahmiyya a cikin su. Ibn Taymiyyah ya ce ana kasa su, akasarin malamai na kasa su kashi uku. Na ɗaya, alladhina yaquluna al-imanu mujarradu ma fil qalbi. Imani zallar abin da ke zuciyar mutum shine imani kawai. Saboda haka idan dai ka yarda akwai Allah, kai mumini ne. Summa min haula man yudkhilu fihi a'mal al-qulub. Daga cikin su akwai wanda yana shigar da ayyukan zuciya, ayyukan zuciya kamar tsoron Allah, kamar son Allah, waɗanda su ne ayyukan zuciya. Akwai wanda yake shigar da su. Wa hum aksaru firaqil murji'a.
Kama qad zakara Abul Hasan al-Ash'ari, wanda yana daga cikin bayanin tarihin da al-Imam al-Ash'ari yayi a cikin Maqalatul Islamiyyin, a qawalahum fi kitabihi. In ka dubi Maqalatul Islamiyyin, zaka ga yanda al-Imam al-Ash'ari ya karkasa masu aqidar al-murji'a, wa zakara firaqan kasira ya tulu zikruhum, ya kawo ɗariƙun daban-daban, ɗariƙun al-murji'a. Shi kansa Ibn Taymiyya ya ce in za a yi bayani a kansu lokaci zai tsawo, lakin zakarna jumali aqwali wa minhum man la yudkhilaha fil iman. Sannan daga cikinsu akwai waɗanda ba sa shigar da aikin zuciya a cikin imani, illa iyaka in dai ka san akwai Allah ka zama mumini, ko da zuciyarka ba ta son Allah ɗin, domin son Allah aikin zuciya ne. Saboda haka ko da zuciyarka ba ta son Allah, ka yadda akwai Allah, to kai mumini ne. Wanda ke da wannan aqida shine Jaham bin Safwan wa man ittaba'ahu, wa hadha alladhi nasarahu huwa wa aksaru ashabihi. Alqawlu sani, sai na biyu, su ne waɗanda ke cewa imani mujarradu ƙaulin lisani. Kaga na farko suna cewa zuciyarka ta yarda akwai Allah, shikenan ka zama mumini. Na biyu fa suna cewa harshenka kaɗai ya furta kalmar shahada, shikenan. Wa hadha la yu'raf li ahadin qabla al-karramiyya. To wannan ita ce ɗariƙar al-karramiyya daga cikin waɗanda ke wannan aƙida ta al-murji'a. Idan mutum ya furta kalmar shahada an gama, ko da bai yi wani aiki ba, shi mumini ne. Sai na uku, tasdiqul qalbi wa qawlul lisani. Ɗariƙa ta uku, imani shine zuciya ta gaskanta, harshe ya furta. Saboda ka yi mutum ya furta kalmar shahada, zuciyarsa ta gaskanta wannan kalma, an gama, ko da baya aiki. To in ka dubi ɗariƙun nan gaba ɗaya guda uku, babu wanda yake shigar da aiki. Shi yasa ake kiransu almurji'a, sun jinkirta aiki daga imani, wato ta'khirul amali anil imani. Wannan shi ake cewa al-irja'u. Wa hadha huwa al-mashhur an ahli al-ilmi wal ibada minhum, wa ha'ula'i galatu min wujuhim. Shine Ibn Taymiyya ya ce to ga kurakuransu, ya dinga kirgawa a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana da bayani mai tsawo. Haka in ka dubi mujallar na 7, shafi na 543, za ka gani nan ma ya kawo dalilansu, kuma kowane dalili yana nuna kuskure a kansa. Amma littafi mafi girma wanda za ka samu wanda ya magana a kan ɗariƙarsu, babu littafin da ya kai As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a wannan littafin ya yi magana a kansu filla filla da hujjoji masu gamsarwa. Allah ya kare mu daga aƙidar bata. Wannan shine bayani na biyu. Bayani na uku, aƙidar ƙwarai. Aƙidar ƙwarai ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Allah ka tabbatar da mu akan ta. Wannan shine, domin da zaran ka barta to ka shiga rudu. Shi yasa ɗariƙa guda in ta kasu, in ta kafu, to ba ta tsayawa haka, sai kuma ta karkasu. Aƙidar ƙwarai ita ce aƙidar sunna. Yalzamu min salahil qalbi salahul jawarih. Malaman sunna suna cewa in dai zuciya ta gyaru, to dole ne jiki ya gyaru. Saboda haka kenan da zuciyar da jiki suna da alaƙa ta wajen imani. Me hujja? Shine hadisin Annu'man bin Bashir, wanda wannan ɗaya ne daga cikin hujjojin malaman sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku sani, inna fil jasadi mudga, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza saluhat saluhal jasadu kulluhu, in ta gyaru to jiki duka zai gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, jiki dukkansa ya ɓaci. Sai manzon Allah ya ce, ala wahiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Kaga annabi ya tabbatar mana akwai alaka tsakanin zuciya da jiki. Saboda ka in dai zuciya ta gyaru, jiki zai gyaru. Ashe kaga ba yadda za a yi zuciyarka ta gyaru jikinka bai gyaru ba. Saboda ka ba yadda za a yi a ce imani yana zuciyarka amma kuma jikinka baya sallah.
Baka sallah, baka azumi, sannan a ce akwai imani, ba zai yiwu ba. Shi yasa annabi ya tabbatar da imanin idan jiki ya amsa, ya kawar da imanin idan jiki bai amsa ba. Idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu. Sai annabi ya ce ala wa hiya al-qalbu. Hadisi ne muttafaqun alayh, yana sahih Bukhari, kitabul iman, babu fadli man istabra'a li dinihi, sahih Muslim, kitabul musaqat, babu akhdhi al-halali wa tarki shubuhati. Saboda haka malaman sunna suna tabbatar da imani a sassan jikin mutum gaba ɗaya, ba wani sashi ɗaya ba. Malaman sunna ba sa barin imani akan harshe kaɗai, malaman sunna ba su barin imani a zuciya kaɗai, malaman sunna ba su barin imani a aikin mutum kaɗai, sai dai su haɗe gaba ɗaya. Saboda haka yasa malaman sunna suke kamar salaf suna gaya mana abubuwan da in ka same su to insha Allah baka tare da wannan ɗariƙa. Wato akwai alama da za ta nuna maka baka tare da wannan ɗariƙa. Akwai dalilai daban-daban. Dalili na farko, idan ka yarda imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa, saboda su su yarda ba, imani abu guda ne, baya ƙaruwa baya raguwa. Idan har ka yarda imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa, to babu shakka kana tafarkin sunna. Allah ka samu tabbata kai. ومن قال بهذا نقض أصلا من أصولهم، وهو أن الإيمان شيء واحد لا يتجزأ. Cewarsu shi imani baya karkasuwa. Saboda haka duk mutumin da ya yi imani, imaninsa ya tabbata, ba zai karu ba zai ragu ba. Amma Ahlus sunna fa ba haka ba ne. Ahlus sunna sun ce imani yana karuwa yana raguwa. Akwai dalilai daga hadisan manzon Allah da ayoyin Alkur'ani. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai ɗansa shine da ake kira Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Wannan ya zo a Kitabu Sunna na al-Imam al-Khallal, ba nashi ba, yana juz'i na 2, shafi na 581. Shi ma yaron yana da Kitabu Sunna, yana da nashi littafi Kitabu Sunna. Wancan almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na 600, yana ba da labarin al-Imam Ahmad. Aka tambaye shi amman qala al-imanu yazidu wa yanqusu. Al-Imam Ahmad, shin imani yana karuwa yana raguwa? Qala, sai ya ce haza bari'un min al-irja'i man qala al-imanu yazidu wa yanqusu. Al-Imam Ahmad ya ce duk musulmin da ya ce imani yana karuwa, imani yana raguwa, wannan yayi bankwana da aqidar murji'a, ji al-Imam Ahmad. Saboda ka tabbata ahlus sunna in dai zuciyarka ta yadda imani yana karuwa, imani yana raguwa. Hakanan mai littafin nan shine al-Imam al-Barbahari ya kawo wannan magana a gaba can, za mu iso gare ta. In ka buɗe littafin nan shafi na 403, za ka ga ya ce wa man qala al-imanu qawlun wa amal. Idan ka ce imani ya shafi maganar baki, ya shafi aikin jiki, yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa, in ka yadda, sai al-Imam Barbahari ya ce faqad kharaja min al-irja'i kullihi awwalihi wa akhirihi. In ka yadda to an gama, ba ka ba wannan ɗariƙar daga farkonta har ƙarshenta. In dai ka yadda cewa imani bai tsaya ga harshe kawai ba, ya haɗa da jiki, aikin jiki da aikin harshe da aikin zuciya, kuma imanin yana ƙaruwa yana raguwa, to ba ka ba wannan ɗariƙa, kun yi bankwana. Saboda haka wannan alama ta farko kenan. Malaman suna suka ce duk mutumin da ya yarda imaninsa yana ƙaruwa, imani yana raguwa, to ba shakka Ahlus sunna ne. Idan ka yarda da wannan, to baka wannan ɗariƙa. Na biyu, alqawlu bi annahu yasihhu al-istisna'u fil iman. Kana iya cewa ni mumini ne insha Allah, shine al-istisna'u fil iman. Idan ka yarda da wannan, to kana cikin Ahlus sunna, saboda su bu su yarda ba. Faman qala bi hadha naqada aslan min usulihim. Huwa wannan ya zo ta bayanin al-Imam Muhammad bin Khalaf al-Ajurri a Kitabu Shari'a, yana Kitabu Shari'a Abdurrahman bin Mahdi daga cikin malaman farko ya ce idza taraka al-istisna fa huwa adallu al-irja. Duk wanda zai ce ni mumini ne sai yayi shiru, to babu shakka yana tafarkin murji'a. Aqidar sunna fa, ni mumini ne insha Allah. Kaga kenan sai ka hada da insha Allah, ni mumini ne insha Allah. Amma kai me addinin ka? Al-islam. Kai mumini ne, ka ce kware ni mumini ne. To wannan aqidar irja'u kenan, ba ka ma shakka. Me dalili? Me dalilin da yasa malaman sunna suka ce sai ka hada da insha Allah? Kamar Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, har yanzu a mujallar na 7 shafin 429, ya ce falladina yuharrimunahu humul murji'a wal jahmiyya wa nahawhum mimman yaj'alu al-iman shay'an wahidan. Masu bin ɗariƙan murji'a da kuma aljahmiyya suna cewa ba daidai ba ne ka ce insha Allah in ka ce kai mumini ne. Ya'lamuhu al-insanu min nafsihi ka tasdiqi bir rabb wa nahwi dhalika mimma fi qalbihi. Fa yaqulu ahaduhum ana a'lamu anni mu'minun. Saboda haka mai aqidar murji'a zai ce maka na san ni mumini ne, kama a'lamu anni takallamtu bi shahadatayn, yanda na san na furta kalmar shahada haka nan na san ni mumini ne. Wa kama a'lamu anni qara'tu al-fatiha wa kama a'lamu anni uhibbu Rasulallah, kamar yadda na san ni ina son manzon Allah, kamar yadda na san na karanta Fatiha, kamar yadda na san na furta kalmar shahada, na san ni mumini ne. Wanda zai tabbatar da shi mumini ne bai hada da insha Allah ba, babu shakka ya bi tafarkin sunna. Fa Ahlus sunna mimman istasnu fil iman, abinda yasa Ahlus sunna suke hadawa da insha Allah, akwai hujjoji da yawa, hujjojin suna da yawa, amma misali daga cikin waɗannan hujjoji, na farko, Allahu a'lam bi qabulil amal. Idan ka ce ni mumini ne, ba shakka ka san gefenka, amma baka san gefen Allah ba. Kai ka san kana kayi imani, amma imanin ka ɗin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? To kaga rashin sanin gefen Allah yake sa a ce insha Allah. In ka ce insha Allahu, kaga ka kuɓuta, ni mumini ne a saninka, amma a gefen Allah baka sani ba ai. Saboda haka sai Allah ya karɓi aikin kafin imaninka zai yi tasiri. Hal ya taqabbalu Allahu amalahu wa imanahu am la? Wannan ita ce hujja ta farko. Ka ce kai mumini ne, shin Allah ya karɓi imaninka ko bai karɓa ba? Wannan yana daga cikin bayanin al-Imam Ahmad, kamar yadda ya zo a littafin Kitabu Sunna na al-Imam al-Khallal, hadisi na 1057. Sulaiman bin Harbin hamal hadha ala takbili yaqulu nahnu na'mal, yana cewa mu aiki muke a yau. Duk wani musulmi aiki yake, yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana ayyukan alkhairi. Wala nadri yutaqabbalu minna amla, amma ba mu sani ba shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Babu mutumin da zai ce maka ya tabbata an karɓa aikinsa. To saboda haka yasa insha Allah yake da albarka a wannan gurbi. Saboda in ka ce ni mumini ne, aikin imani abu ne wanda yake ɓoye daga Allah sai bawa. Kai ka san gefenka, misali kana da yaƙini a kai kayi imanin da Allah, to amma gefen Allah babu mamaki sharuɗan imanin baka cika su ba. Ba mamaki imanin naka Allah bai karɓa ba. Saboda haka yasa ba za ka ce ni mumini ne kai tsaye ba, sai ka hada da insha Allah. Hujja ta biyu, saboda la'akari da tsoron Allah, wanda tsoron Allah ɗin nan ya ce bil imanil kamil alladhi yuriduhu Allah. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yana neman mutum yayi cikakken imani. To tunda Allah yana neman ka yi cikakken imani, ko da ka san kana da imanin, imaninka na ƙasashe ne, bai kai inda Allah yake so ba. Ba ka da tabbas imaninka ya kai wannan haddi. Saboda haka yasa a Kitabu Suna na al-Imam al-Khallal nan ma ya kawo maganar al-Maimuni, wanda yana cikin almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce annahu sa'ala Aba Abdullah an qawlihi wa ra'yihi fi mu'minin insha Allah. Yana tambayar al-Imam Ahmad bin Hanbal, mutum ne ya ce ni mumini ne insha Allah.
Qala, sai al-Imam Ahmad ya ce, aqulu mu'minun insha Allah wa mu'minun arju, li'annahu la yadri kayfa al-bara'atu lil a'mal. Yace wannan daidai ne idan ka ce kai mumini ne ka hada da insha Allah. Me yasa? Saboda baka san bara'atul a'mali alam mafturi da alai, aikin da Allah ya farlanta maka ka cimma kamalarsa ko a'a. Na'am, ka yi sallah, ka yi azumi, amma a sallar akwai kamala ai, a azumin akwai kamala, saboda ibadar mu ba darajar ta ɗaya ba ce. Za ka samu wani ya yi sallah ladansa 5, wani ladansa 10, wani 20, wani 30, wani 50, wani ya samu ladan sallan 100 bisa 100. Kaga kamala kenan, haka manzon Allah ya faɗa. To ba kowa yake cimma kamalan ba. Saboda ka koda ka san kai mumini ne, baka kai haddi na albara'a lil a'mali ala mafturi da alaihi, yanda Allah ya farlanta maka shi ba, tunda baka sani ba, to sai ka hada da insha Allah, shine mafi dacewa. Babu shakka wannan ya zo ta misalin maganganun al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda hujjoji suna da yawa. Hujja ta uku da ta sa malaman suna suke cewa in ka ce kai mumini ne sai ka hada da insha Allah, saboda me? Allah ya hana mu tsarkake kawunanmu a Ƙur'ani. Babu shakka wannan zaka gani a littafin Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, musamman ma yayi babi, babul istisna'i fil imani, ya kawo hadisin 680, ya ba da misali da wasu hadisai da wasu dalilai guda biyu. Na ɗaya, hadisin Aisha. Wata rana, Allah ya ƙara mata yarda, wata rana Aisha ta ba da labari ta ce, qultu ya Rasulallah, na tambayi Annabi game da aya ta 60 ta Suratul Mu'minun. Allah ne ya ce, walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa, amma duk da haka zukatun suna kaduwa. Kaga Allah da kansa ya faɗa, duk abin da za ka yi, za ka yi shi zuciyarka tana kaduwa. Aisha bata gane ba, ta ce, ya Rasulallah, mutumin da zai aikata abu zuciyarsa gabansa na faɗuwa, zuciyarsa na kadawa. Arrajulu ya sarko, idan mutum ya je zai yi sata, to yana samun haka. Barawo ba zai ɗauki kayan wani ba sai gabansa ya faɗi. Wa yazni, da wanda zai yi zina, kaga hankalinsa a tashe yake. Wa yashrabul khamra, da wanda zai sha giya, musamman a ƙasar musulmai ba a san mashayan giya ba ne, kaga in zai sha zuciyarsa na kaduwa a ɓoye yake. Waɗannan ayyuka na laifi ana yin su zuciya na kaduwa. Ƙala, sai Annabi ya ce, la la la, ba masu laifi ba ne. Manzon Allah ya ce, la ya binta Siddiqi. Manzon Allah ya ce, ba haka ba ne ya ke yarinyar as-Siddiq. Walakinahu rajulu, mutumin da ya sumu yana azumin, wa yusalli yana sallan, wa yatasaddaqu yana ba da sadakan, wa huwa yakhafu Allah yuqbala minhu, amma yana tsoron Allah bai karɓa ba. Ashe kaga siffan mutanen ƙwarai ne, ba wai siffan mutanen banza ba ne. Ka riƙa tsoron ibadar kama ba a karɓa ba. Idan kana tsoron ibadar ka ba a karɓa ba, to babu shakka kana cikin waɗanda Allah ya yaba musu a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ke cewa walladina yu'tuna ma atau. Wannan labarin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3175. Kaga wannan labari shi yake nuna mana cewar mumini bai sake jiki aikinsa an karɓa. Saboda haka in ka ce ni mumini ne, kana tabbatar da an karɓi imaninka. To sai ka ce insha Allah, to kana cikin waɗannan da Allah yake yabo. Kaga kenan baka da tabbas saboda baka tsarkake kanka ba. Sai hujja ta biyu, wannan aya ta Suratul Najmi, aya ta 32, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah shine mafi sanin wanda ya kiyaye shi. Wannan kaga Allah ya hana, Allah ya hana. Idan mutum ya ce ana mu'min, yana tsarkake kansa, saboda wata martaba ce mai girma, martabar imani kana ba ma kanka. Kaga kamar kana tsarkake kanka ne in ka ce ni mumini ne. Amma in ka ce insha Allah, to kaga kenan an samu Tawali'u wajen gefenka, kana nuna baka da tabbas, amma kana fatan wannan imanin Allah ya karɓe shi. Shine Ibn Batta mai littafin Al-Ibanatul Kubra, shekararsa 1057 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahama, ya ce falamma allazima qulubahum hadha al-ishfaq, tunda har zuciyar mumini irin wannan tsoro yana lizimtarta, in dai kai mumini ne, to za ka samu hankalinka baya nutsuwa. Duk aikin da ka yi, tunaninka shine baka kai inda ya kamata a kai ba, tsoron Allah kake. Da zaran mutum kaga ya saki jiki, aikinsa an karɓa, babu shakka halakakke ne. Allah ya tsare mu. Saboda ka zama mutumin da ke tsoron ibadarsa ba a karɓa ba, komi kyanta. Duk inda ka gyara ibadar, za ka yi tsarki da kyau, alwala da kyau, sallah da kyau, amma addu'ar ka ita ce Allah ka karɓa mana, saboda baka san inda ka gaza ba. Shine Ibnu Batta ya ce mumini irin wannan tsoron yana lizimtar zuciyarsa, ladimul istisna fi kalamin, shi yasa duk sa'ilin da ya faɗi wata kalma ta tsarkaka, to zai ƙoƙarin haɗawa da insha Allah. Wa fi mustaqbali a'malihim. Fa min sifati ahli ilmi aqli wal ilmi, yana daga siffar mutumin da yake da hankali, mutumin da yake da ilimi, an ya kula rajul, mutum duk sa'ilin da ya ce ana mu'min, ya ce insha Allah, alamar kana da ilimi kuma kana da hankali. La ala wajhi shakki, ba wai dan kana shakka ba ne, a'a. In ka ce ni mumini ne insha Allah, ba shakka bace, ba shakka bace kake yi. Wa na'udhu billahi minash shakki fil iman, saboda shakkar imani hadari ne. Idan mutum ya shakka game da imaninsa, babu shakka yana iya kai mutum ga azabar Allah. Babu shakka game da cewar mumini zai ce insha Allah, saboda me? Saboda tsoron bai cimma martabar da ake nema ba. لأن الإيمان إقرار لله بالربوبية لا محالة له، ولكن الاستثناء يصح من وجهين. Dalilin da ya sa muke cewa insha Allah saboda abubuwa guda biyu. Na ɗaya, nafiyu tazkiya, dan kar mu tsarkake kawunanmu. Li Allah ya shahada al-insanu ala nafsihi bi haqa'iqil imani wa kawamilihi. Ko da kana da imani, kar ka ba ma shaidar, ka ba ma kanka shaidar ka samu kamalar imani. Fa inna man qata'a ala nafsihi bi hadhihi al-aswaf awsafi shahida laha bil janna. Idan har zaka tabbata kana da cikakken imani, kamar kana iya tabbatar ma kanka samun aljanna, kaga wannan ba zai yiwu ba. Wannan na farko kenan. Wa man shahida li nafsihi bi hadhihi shahada kana khaliqan bi diddiha. Duk mutumin da ya ba ma kansa shaida na cewar ya samu aljanna, to ya fi cancantar shiga wuta. Wannan haka malaman sunna suka faɗa. Duk wanda ya ba ma kansa shaidar ya samu aljanna, to babu shakka ya fi cancantar ya shiga wuta, don ba shi da hujja. Allah ya kira mu mu bauta masa, ya mana alkawari zai saka mana da aljanna. Kuma ibadar da za mu yi ma Allah tana da haddi. Wannan haddin babu mai sanin mun cin mata, babu wanda zai san cewa ka cimma wannan haddi da Allah yake buƙata. Saboda haka yasa babu mutumin da yake da yaƙini ibadarsa ta karbu. Ba ka da yaƙinin ibadarka ta karbu, na ɗaya. Na biyu, ba ka da yaƙinin cewa ka samu yardan Allah. Dama dalilin ibada shine a samu yardan Allah. Shine Ibn Taymiya ya ce wa hadha ma'akhadhu ammati salaf. Duk malaman farko abin da suke faɗa kenan, kanu yastasnuna daf'an litazkiyati an anfusihim. Kowane malamin sunna ya ce maka ni mumini ne, to zai ce insha Allah. Wannan zaka gani a littafan aqida daban-daban, kamar misali Sharhul Aqidati Tahawiyya, mujallal nabi, shafi na 495. Sannan hujja ta huɗu, dalilin da yasa Ahlus sunna suke cewa insha Allah shine tabarrukan, saboda fatan samun albarka. Ahlus sunna zai ce ni mumini ne insha Allah, saboda me? Saboda yana fatan ya samu albarka, ba wai yana shakkan imaninsa ba. Ai misalinsa shine abin da Allah ya faɗa a Suratul Fath, aya ta 27. Allah yake gaya ma Annabi Muhammad da sahabbai.
La tadkhulunna al-masjid al-haram. Haka Allah ya ce ma annabi, la tadkhulunna al-masjid al-haram, za ku shiga masallaci mai alfarma. Lokacin da annabi ya taho Makka, mutanen Makka suka hana shi shiga, sun hana annabi ya sauke umra, gashi da sahabbai. Saboda haka sai Allah ya saukar da suratul Fath. Allah ya ce lallai za ku shiga Makka. To dama Allah kaɗai ke hukunta al'amari, amma shi kansa Allah sai ya ce insha Allah. Shi kansa Allah, to zaka ce Allah yana shakka kenan shi ma? Kaga ba shakka ba ce. Me ake nufi? Tabarrukan. Allah yana koya mana duk sa'ilin da za mu ce za a yi kaza, a ce insha Allah, saboda fatan abin yayi albarka. To sannan ba Allah ɗai ba, malaman kamar malaman suna cewa in ka dubi rayuwar manzon Allah, akwai ma hadisi da aka samu, misali hadisin Abu Huraira yana Sahihu Muslim, babu istihbabi italatil gurra, hadisi na 367, hina waqafa alal maqabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam atal maqbara, ya taho wata makabarta. Da annabi ya taho sai ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata gare ku mutanen gida muminai. Sai annabi ya ce, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, mu ma masu haɗuwa da ku ne insha Allah. Ai in ka cire insha Allahumma, magana tana nan. Haɗuwa da mamaci kan ai dole ne, za ka mutu ko? Amma me yasa annabi ya kawo insha Allah? Saboda tabarrukan mutuwar ta zama mai albarka, haɗuwar da za a yi da su ɗin ta zama haɗuwa mai albarka. Wannan yana Sahihul Bukhari. Haka nan akwai hadisin Aisha, tana cewa sana'an nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an farakhasa fi fatanazzaha anhu qaumun. Akwai abin da annabi ya taba aikatawa, sai aka samu wasu sahabbai suna ganin ai abin da annabi ya aikata din, wato kamar su da mafi dacewa shine a ce annabi bai yi shi ba. Suna ganin ya kamata a ce annabi bai bar wannan abin ba. Fatanazzaha anhu qaumun, labari ya iso kunnuwar manzon Allah, sai annabi ya hau minbari, manzon Allah ya huɗu ba, fa khataba fa hamidallah, summa qala ma balu aqwamin yatanazzahuna an shay'i asna'uhu. Ya akai aka samu mutanen da suke tsarkake kawunan su game da wani abin da ni na aikata? Sai annabi ya ce, fa wallahi, na rantse muku da Allah, inni la'arju an akuna akshakum lillah, ina fatar na fi ku tsoron Allah. Me yasa annabi ce na fi ku tsoron Allah kai tsaye? Ce ina fata saboda tawali'u. Manzon Allah ya ce inni la'arju, ina fata an akuna akshakum lillah, in ana neman wanda ya fi tsoron Allah to na fi ku. To saboda haka yasa al-Imam al-Khallali ke cewa hadha huwa hujjatun fil istisna'i fil iman, ay innahu qala arju wa huwa akhshahu. Ai ko da annabi bai ce arju ina fata ba, babu wanda zai fi manzon Allah tsoron Allah. Amma sai annabi ya ce ina fatar na fi ku tsoron Allah, da har za ka rena aikin da ni na yi. Kaga yana gwada maka annabi yana tawali'u. Saboda ka komi kyan aikinka ya zama kana haɗawa da insha Allah. Wannan alama ce take nuna mutum yana tafarkin sunna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Sai hujjar Ahlus sunna ta biyar, cewa idan ka ce kai mu'mini ne ya kamata ka hada da insha Allah, bin nazari ila muwafati, saboda la'akari da cewar ma ka san zuciyarka a yau, ba ka san a wani yanayi za ka mutu ba, ba ka san cewa ga halin da mutum zai bar duniya ba. Li'anna al'abda la ya'lamu ala madha sayamut, babu ɗan adam da ya san a wani yanayi zai mutu.
To tunda baka san yanayin da zaka mutu ba, kaga akwai buƙatar ka hada da insha Allah. To kaga waɗannan dalilai guda biyar su suke sa Ahlus sunna suke hada kalmar insha Allah ga mutumin da ya ce ni mumini ne. Kuma wannan ba tun yau ba ne, tun zamanin sahabban Annabi Muhammad, tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan aqida ta bayyana a lokacin da akwai raguwar sahabbai. Sahabbai suna nan, ba su riga sun kare ba. Alal misali, akwai labarin da Al-Hasan al-Basri ya bayar, ya ce ƙala rajulun inda Ibn Mas'udin, a majalisin Abdullahi ibn Mas'ud akwai wani mutum ya ce ana mu'min, ni mumini ne. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce a fa'anta min ahli janna, ashe kana cikin yan aljanna kenan. Sai ya ce arju, ina fata. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce a tunda kana fata, afala wakalta al'ula kama wakalta al'ukhra, me hana maganar ka ta farko ma ka ce kana fata, don ita ma ta ƙarshen ta tabbata akan fata. Ni mumini ne, ce ina fatar ni mumini ne, kaga yayi ina fatar in shiga aljanna, wannan babu laifi. Amma ka ce kai mumini ne, ka yanke hukunci. Saboda haka mutum ko da ya san halin da yake ciki a yau, bai san halin da zai mutu ba. Wannan dalilin yasa malaman suna suke cewa duk sa'ilin da ka ce ni mumini ne, to ka hada da insha Allah. Annan zaka gan shi Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafi na 426. Haka nan Kitabul Iman na al-Imam Abu Ubaidin Al-Qasim bin Sallam, wanda ya rasu shekara 2219 da suka wuce a garin Makka. Allah mu ɗaukake masa rahama. Sai dalili na uku wanda malamai suke cewa idan kana riƙe da shi to ka bambanta da mai bin ɗariƙar almurji'a, ka tabbata akan tafarkin sunna. Alƙaul bi anna al-kufra yaqa'u bi a'malil jawarihi. Idan ka yarda cewa ta dalilin aiki mutum yana iya ridda, su ba su yarda ba, saboda sun riga sun cire aikin daga imani. Amma Ahlus sunna suna tabbatar da aiki yana cikin imani. Saboda haka a aqidar sunna, kamar yadda mutum yana iya fita musulunci ta dalilin maganarsa, mutum yana iya fita musulunci ta dalilin tunaninsa, ko mutum yana iya fita musulunci ta dalilin aikin jikinsa. Kaga kenan in ka yadda da wannan, to baka tafarkin almurji'a, saboda su suna cire aikin gaba ɗaya daga ayyuka na imani, wato imani bai shafi aikin jiki ba. Wannan duka yana littafin Asarim Maslul, saboda Ibn Taymiyya ya rubuta wannan littafin akan abubuwan da ke sa a hukunta ridda ga mutum, yana juz'i na 2, shafi na 665. Haka nan Majmu'u Fatawa a mujallar na 7, shafi na 554, ya ce as-salafu ishtadda nakiruhum alal murji'a. A zamanin salaf, wato zamanin sahabbai da tabi'ai, suna tsananta inkari ga mutanen da suke da wannan ɗariƙa, mutumin da zai yarda cewa aikin mutum ba shi da alaƙa da imaninsa. Daga cikin malaman farko akwai Sufyanu Sauri. Sufyanu Sauri malamin al'imamu Abu Hanifa, malamin al'imamu Malik. Kaga da al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik dukkansu almajiransa ne. Kaga wannan ya gwada cewar babban malami ne Sufyanu Sauri, wanda tsakaninsa da manzon Allah shekara 150 ne kawai, shekarun tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa qad khalafana murji'a fi salasin, mun bambanta da masu aqidar murji'a ta abubuwa guda uku. Na ɗaya, nahnu naqul, mu Ahlus sunna muna cewa al-imanu qawlun wa amalun, shi imani ya shafi maganar baki, ya shafi aikin jiki. Wahum yaqulun, su kuma suna cewa qaulun bila amalin, imani maganar baki ne kawai, kamar wata ɗariƙa kenan, tunda kowace ɗariƙa da irin abin da ta riƙe. Saboda haka aiki baya cikin wato sharaɗi na imani. Wa nahnu naqul, mu Ahlus sunna muna cewa yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Wa hum yaquluna, amma su murji'a Suna cewa la yazidu wa la yanqusu, imani baya karuwa, imani baya raguwa. Sai ya ce nahnu naqul, muna cewa ahlul qiblati indana mu'minun, amma inda Allah fallahu a'lam. Duk inda muka ga musulmi, mu Ahlus sunna, in mun ga musulmi yana sallah ya fuskanci alƙibla, sai mu ce wane muna fatar mumini ne, amma tsakaninsa da Allah fa ba mu sani ba. Amma wa hum yaquluna, su kuma suna cewa nahnu indallahi mu'minun, mu babu shakka muminai ne a wajen Allah. Saboda haka suna da yaƙinin imaninsu, suna tabbatarwa. Zaka gani a Kitabul Itiqad wal Hidaya ila Sabilir Rashad na al-Imam al-Baihaqi. Abu na huɗu, inna dhunuba tadurru bil imani wa tunqisuhu. Ka yadda cewa zunubi yana cutar da imani, zunubi yana rage imani. Wannan aqidar Ahlus sunna kenan. Dan su murji'a ba su yadda da wannan ba, amma Ahlus sunna mun yadda cewa idan mutum yana zunubi to imaninsa yana na ƙasa. Saboda haka yasa duk sa'ilin da kaga kana ƙoƙarin ibada, to akwai alamar imaninka na ƙaruwa. Daga lokacin da kaga ka nisanci Allah, to alama ce da take nuna mutum imaninsa yana raguwa. Wannan aqidar Ahlus sunna kenan. Ya zo a littafin sunna kamar Kitabu Sunna na Abdullah bin al-Imam Ahmad, a juz'i na farko shafi na 307. Faman aqarra bin naqsi, idan ka yadda imani yakan ragu yakan ƙaru, bari aminal irja'i kullihi, saboda haka ka barranta ga wannan aqida. Wa qalat al murji'a ala ikhtilafi firaqihim la tuzhibu al kaba'ir wa tarku al wajibat al zahira shay'an min al imani. Saboda haka su a ɗariƙar su ta al murji'a, komai fasikancin fasiki imanin sana nan bai ragu ba. To babu shakka wannan ya saba ma dalilai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka aqidar sunna ita ce imani yana ƙaruwa yana raguwa. Me ke sa imani ya ƙaru? Saboda ƙara aiki. Me yake sa imani ya ragu? Saboda rage aiki. To al-imanu inda ahli sunna wal jama'a qawlun wa amalun kama dalla alaihi al-kitab was sunna. Ka yadda cewa mutum ba zai tabbata mumini ba sai ya kasance ya furta kalmar shahada kuma jikinsa ya yi aiki. Fa'iza khalal abdu anil amali bil kulliya lam yakun mu'minan. Saboda haka idan mutum ya musulunta sai ya daina aiki gaba ɗaya, baya sallah baya azumi, to ba a ce mar mumini, sai dai a ce mai fasiki, ba zai zama mumini ba. Wal qawlu alladhi yasiru bihi mu'min qawlun makhsusun wa huwa shahadatan. Babu shakka da zarar mutum ya furta kalmar shahada ya zama musulmi. Hakanan idan mutum yana sallah sai a marfata yana da kyakkyawan imani. Fa ina haqiqatad din huwa ta'atu wal inqiyad. Amma mutum ba zai tabbata cikakken mai biyayya ga Allah ba sai ya zamanto a koda yaushe yana sallah, yana azumi, yana biyayya ga sunnar Manzon Allah. To wannan sai a ba da shaida cewa ana fatar wane mumini ne. Amma su ba haka ba ne, in dai mutum ya yi kalmar shahada to wannan ya tabbata mumini kawai, ko da baya aiki. Al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna ya ce ittafaqati sahabatu wat-tabi'una faman ba'dahum min ulama'i sunna ala anna al-a'mala min al-iman. Daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, fahimtar su ta haɗu akan cewa ayyuka suna daga cikin imani. Saboda haka idan ka furta kalmar shahada ka dage ma aiki. Idan baka aiki, babu shakka wannan yana naƙasa imaninka. Innal imana qawlun wa amalun wa niyyatun. Saboda haka yadda ake son zuciyarka ta gyaru, haka ake son harshenka ya gyaru, haka ake son aikinka na jiki ya gyaru. To wannan zaka gan shi a littafai daban-daban kamar Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna, al-Imam Lalaka'i, yana mujallal na 5 shafi na 956, Majmu'u Fatawa mujallal na 7 shafi na 209. Haka nan Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab, sharhin Arba'una Hadis, juz'i na farko, shafin 104. Al-Imam Shafi'i shi ma ya tabbatar da wannan ijma'in, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa a littafin Sharh Sunna. Al-Imam Shafi'i ya ce wa kana al-ijma'u min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahu wa man adraknahum, da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo a bayan tabi'ai waɗanda muka riske su, in ji al'imamu Shafi'i, ya ce dukkansu suna cewa al'imanu ƙaulun wa amalun wa niyyatun. Shi imani ya haɗa maganar mutum da aikin mutum da kuma niyyar mutum, wato aikin zuciya. La yujzi'u wahidun min salasa illa bil akhar. Al-imam Shafi'i ya ce ɗaya daga cikinsu ba zai wadatar ba sai an haɗa da sauran. Saboda haka in ka ce ka yi kalmar shahada amma jikinka bai sallah, sannan zuciyarka bata kudurta ba, babu shakka wannan kalmar shahada taka ba ta da tasiri. Dole sai ka haɗa saura sassa guda biyu ɗin. Shine al-Imam al-Ajurri a littafin Kitabu Shari'a ya jera dalilai na malaman sunna, kuma hujjoji ne daga ayoyin Alkur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah. In ka duba mujallar na biyu, shafi na 611, Kitabu Shari'a, al-Imam al-Ajurri ya ce i'lamu, ku sani, rahimanallahu wa iyyakum, Allah ya mana rahama tare da ku, in ji al-Imam al-Ajurri. Ya ce ya kamata ku musulmai ku sani annal ladhi alaihi ulama'ul muslimin, aqidar da malaman musulmai suka tabbata a kai daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, annal imana wajibun ala jami'il khalqi, shi imani wajibi ne akan dukkan mutane. Menene imani? Sai malaman sunna suka fassara wa huwa tasdiqul qalbi, zuciya ta gaskanta, wa iqrarun bil lisani, harshe yayi iqrari, wa amalun bil jawarihi, gaɓuɓɓa su yi aiki. Kaga abu uku kenan. Wannan abu ne wanda malaman sunna sun tabbata kai. Sai ya ce sun ma'lamu, sannan kuma ku sani, annahu la tujzi'ul ma'rifatu bil qalbi wat tasdiqu, sanin Allah da kai a zuciyarka, gaskanta manzon Allah da kai da zuciyarka ba zai yi tasiri ba illa an yakuna ma'ahu al-imanu bil lisani nutqan, sai harshenka ya furta. Kamar misali, za a samu wani kafiri yana son Annabi Muhammad, zuciyarsa ta yadda musulunci gaskiya ne, amma harshen bai furta ba sai ya mutu. In ya mutu, ya mutu bai ya mutu kafiri. Ka'idar kenan. Har ma mutane kan yi tambaya, ai mutum wani makwabcinsu har buzu ya saya, yana da buta, ya yi shirin kwatsam kawai sai aka samu ya mutu. Amma da aka zo aka ga gawan a ɗakin, ga buzu, ga buta, ga Alƙur'ani, ya mutu mai aƙidar sunna, ya mutu kafiri. Saboda zuciyarka ta yarda da gaskiyar manzon Allah, zuciyarka ta yarda musulunci gaskiya ne. Al-Imam al-Ajurri ya ce la tujzi'u al-ma'arifa bil qalbi wat tasdiqu illa an yakuna ma'ahu al-imanu bil lisani nutqan. Sai ka fito ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to babu shakka musulunci ka ya tabbata. Sai ya ce wala tujzi'u ma'rifatun bil qalbi, idan zuciyarka ta san musulunci gaskiya ne, ta san gaskiyar manzon Allah, wa nutqun bil lisani, ka zo ka furta kalmar shahada, biyun nan ba su isa ba har yanzu, hatta yakuna amalun bil jawarihi, sai ka yi aiki da jikinka. Saboda haka sai a ga kana sallah, kana azumi, kana zakka. Fa'iza kamulat fihi hadhihi salasu, idan waɗannan abubuwa guda uku sun haɗu, sai a ce wa mutum kana mu'minan, sai a ce wane mumini ne insha Allah. Idan ka furta kalmar shahada, zuciyarka akwai son Allah, akwai son manzon Allah, jikinka kana aikin da ake so a yi, kana sallah, kana azumi, duk musulmin da bai ba da shaida kan mumini ba ne, bai kyauta ba. Sai ce kai mumini ne, amma kuma sai ya ƙara da mai insha Allah, saboda iyakar abin da ake nema kenan, Zuciya ta kudurta, harshe ya furta, jiki kuma ya aikata. Fa'iza kamulat fihi hadhihi salasul khisal kana mu'minan. Sai ya ce to me hujja? Ka san aqidar sunna ba wai an gina ta ne da ka ba. Sai ya ce dalla ala zalika alquran was sunna wa qawlu ulama'il muslimin. Fa amma ma lazima alqalba min fard iman, sai mu koma mu dubi zuciyar tukuna, ita ce matakin farko. Me yasa aka ce zuciyar mutum sai ta kudurta gaskiyar manzon Allah kafin nan imaninsa yake tabbata? Saboda aya ta 41 ta suratul ma'ida, al-imam al-ajurri ya ce ai Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, ya kai manzo, waɗanda suke gaggawan shiga kafirci kar su bakanta maka rai. Waɗanda suke gaggawan shiga kafirci kada su bakanta maka rai. Sai Allah ya ce min alladhina qalu amanna bi afwahihim, waɗanda suka ce mun yi imani da bakunansu, walam tu'min qulubuhum, amma zukatansu ba su yi imanin ba. Ashe kaga imanin bai samu ba kenan. Allah ne ya ce waɗanda sun da baki sun ce mun yi imani, amma imanin bai shiga zukata ba. Ashe kaga dole imani ya shiga zuciya kafin imanin ya zama na gaskiya a wajen Allah. A suratul Nahl aya ta 106 Allah maɗaukaki ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa'alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Kaga ya nuna cewar Allah yana la'akari da zuciyar bawa, wanda ya faru game da tarihin Ammar bin Yasir. An kama Ammar bin Yasir ana gana mar azaba, sai ka kafurce ma Allah, har ta kai ga Ammar bin Yasir ya yaba ma gumaka, ya aibanta addinin musulunci. Da labari ya iso gaban manzon Allah, annabi ya sa aka kira shi, ya ce ba shakka ya faɗa, amma zuciyarsa akwai imani, harshensa ya faɗa saboda ya samu sauƙin azaba. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Idan mutum ya furta kalma na kafirci, Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, an tilasta shi ya faɗa da harshe, amma zuciyarsa akwai nutsuwa game da imani. Kaga ya nuna cewar imaninsa yana nan tabbatacce. Saboda haka harshe ko da ya furta, idan zuciya ta samu nutsuwa da imani, saboda mutum ya furta kalma ta ridda dan ya kwaci kansa, wannan ba laifi ba ne. Sai ce fa hadha mimma yadulluka ala anna alal qalbi al iman. Waɗannan ayoyi suna tabbatar mana dole ne imani ya shiga zuciyar bawa. Wa huwa tasdiq wal ma'rifa, shine zuciyarka ta san Allah, ta san manzon Allah, kuma ta gaskanta Allah da manzon Allah. Wala yanfa'ul qawlu, dan ka furta kalmar shahada kadai ba za ta amfanar ba. Iz lam yakun al qalbu musaddiqan bima yantiqu bihi lisan ma'al amal. Ko da harshe ya furta kalmar shahada, idan zuciya ba ta gaskanta ba, sannan mutum bai yi aiki ba, to wannan kalma ta shahada da mutum ya furta ba za ta mai tasiri ba. Ya ce fa'alamu, sannan ku sani, wa amma fardul imani bil lisani. To ta ina za mu ga dole ne sai harshe kuma ya furta imani? Sai ya ce to za ka gani a suratul baqara aya ta 136, Allah Maɗaukaki ya ce ƙulu amanna billah. Kaga nan umarni Allah yake, ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sai Allah da ya kawo wannan, Allah yake umarni gare mu kai tsaye, ana umarni ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ku ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da littafin da aka saukar mana, mun yi imani da littafin da aka saukar ma Annabi Ibrahim, annabi Ismail, annabi Ishaqa, iyalan Annabi Ibrahim kenan, wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa.
Takardun da Allah ya ba mu Annabi Musa da Annabi Isa, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, duk saƙon da Allah ya ba mu manzanni mun yadda, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, ba ma bambanta wani daga cikinsu, mu masu miƙa wuya ne ga Allah. Allah ne ya ce ku ce haka, kaga za a faɗa da baki ne aiko? To sai Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum faqad ihtadaw. Idan kafirai sun yi imani irin wannan da kuka yi, to sun samu shiryar Allah. Ashe kaga sharadi ne, dole ne harshe ya furta kalmar shahada kafin nan imaninsa ya yi tasiri a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nasa, an yi min umarni in yaƙi mutane hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Kaga wannan ya tabbatar da furta kalmar la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sharaɗi ne kafin imanin mutum ya inganta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1556. Saboda haka sai al-Imam al-Ajurri ya ce fa hadha al-imanu bil lisani, kaga wannan duka ya shafi imani da harshe, domin abin da annabi ya faɗa kenan. Allah ya ce ka yaƙi Larabawa sai sun furta kalmar shahada da harshe. Saboda haka ya zamanto furta kalmar shahada fardan wajiban, dole ne. Sai ya ce to saura guda, wa amal imanu bima furidu alal jawarihi, imani da cewar dole sai jikinka yayi aiki, tasdiqan bima amana bihi alqalbu, wannan aikin da jikinka zai yi shi yake gaskanta imanin da yake cikin zuciyarka, wa nataqa bihi lisanu, kuma shi yake gaskanta kalmar shahada da harshenka ya furta. Yace shine zaka gani a Qur'ani wurare da yawa, ya ce fi gairi mawdu'in min alquran, hujjojin suna da ɗimbin yawa, abin da yake nuna maka cewa dole sai kayi aiki imaninka yake tabbata na gaskiya. Misali a Suratul Hajji aya ta 77, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u wasjudu, ku yi ruku'u, ku yi sujuda, wa'budu rabbakum, ku bauta ma Allah mahalicinku, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Kaga duk wannan aiki na jiki ne. Me Allah ya ce a ƙarshe? La'allakum tuflihun, shine ake tsammanin za ku tsira. Ashe kaga dole jikinka yayi aiki kafin nan kalmar shahada ta yi amfani. Kuma wannan misalin sai yana da yawa a cikin Alƙur'ani, don idan aka ce ittaqullah, attaqwa ya shafi aikinka. In ka dubi Alƙur'ani zaka gan shi wurare daban-daban. Kamar misali a Suratul Baqara aya ta 189, wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku kiyaye Allah, ana tsammanin za ku samu tsira. Saboda haka a nan misluhu fardu siyami ala jami'il badan, duk wata ibada da Allah ya tilasta jiki ya aikata kamar azumi, wa misluhu fardul jihadi bil badan, ko aka tilasta mutum ya tafi jihadi, wa bi jami'il jawarihi, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi alwala, duk wannan ibada ne na jiki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada su a cikin wancan aya ta 77 ta Suratul Hajji, ya ayyuhallazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Idan aka ce wa'budu rabbakum, duk wata ibada ta shiga aiki na jiki. Saboda haka yasa Allah ya hada su a ƙarƙashin wannan aya. Ashe kaga dole zuciyarka ta yi aiki, harshenka ya yi aiki, jikinka ya yi aiki kafin imani ya tabbata. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Ibn Taymiyya akwai littafin da ake kira Kitabul Iman al-Awsat, yana shafi na 128, ya ce wa idza qama bil qalbi at-tasdiq bihi, idan gaskanta Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ya tabbata a zuciya, wala mahabbatu lahu, son annabi, son Allah, son addini ya tabbata a zuciya, in gaskiya ne, lazima baruratan an ya taharraka badan, ƙa'ida ne jiki zai yi motsi. In dai gaskiya ne akwai son Allah, akwai son manzon Allah a zuciyar ɗan adam, to za ka ga jikinsa ya amsa. Shi yasa muka fara da wancan hadisi wanda malamai suke kafawa.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita zuciya ita ce jagoran jiki, idza saluhat salaha al-jasad kulluhu, in ta gyaru sai duk jiki ya amsa, wa idza fasadat, idan ta ɓaci sai duk jiki ya amsa. Saboda haka idan kalmar shahadar ka gaskiya ce, idan wannan imani ya tabbata a zuciyar bawa, ya taharraka albadanu bi mujibi zalika, saboda haka zaka ga jiki ya amsa. Saboda haka zaka ga mutum yana gyara ayyukansa, akwai alamar imaninsa yana kyau. Fama yadhharu alal badan min al aqwali wal a'mal, saboda haka duk abin da ka gani a jikin ɗan adam na aikinsa, huwa mujibu ma fil qalbi, ishara ce da take nuna zuciyarsa. Idan ka ga mutum ɗabi'unsa irin na kafirai, to babu shakka zuciyarsa ba irin ta musulmai ba ce. Abinda manzon Allah yake gaya mana kenan. Idan ka ga mutum ɗabi'unsa na masu son Allah da manzo ne, to babu shakka zuciyarsa akwai imani. Wa lazimuhu daliluhu wa ma'luluhu, saboda me? Zuciya ita ke nuna gaskiyar aikin ɗan adam. Kama anna ma yaqumu bil badan min al aqwali wal a'mal lahu aidan ta'sirun bima fil qalbi. Aikin da kake yana da tasiri ma zuciyarka, zuciyarka ita ma tana da tasiri ma jikinka. Fa kullum minhuma yu'assiru fil akhari, kowannen su yana tasiri ga ɗaya. Zuciyarka tana tasiri ma jikinka, jikinka yana tasiri ma zuciyarka, amma tasirin zuciya shi yafi girma. Abinda manzon Allah ya gaya mana a wannan hadisi kenan. Saboda haka ya ce wa minal mumtani, abu ne wanda ba zai yiwu ba, an yakuna ar-rajulu mu'minan imanan sabitan fi qalbihi, a ce mutum ya samu imani tabbatacce a zuciyarsa. Mutum yana da imani tabbatacce a zuciyarsa, bi anna Allah farada alaihi salat, Allah ya farlanta masa sallah wa zakata da zakka wa siyam wal Hajj. Allah ya ce dole a ba da zakka, dole a je a yi azumi, dole a tafi aikin haji. Wa ya'ishu dahrahu, amma sai kaga musulmi la yasjudu lillahi sajda, baya sallah. Za ka ga mutum baya sallah, la yasumu min Ramadan, watan Ramadan ya tsaya, kaga musulmi, duk musulmai suna azumi amma shi baya yi. To amma fa yana cewa a zuciyarsa akwai imani. To sannan kuma ga azumi ya zo baya yi, baya sallah, ba mamaki ma yana da dukiya, wala yu'addi lillahi zakatan, bai taɓa ba da zakka ba, yana da dukiya baya fidda zakka, wala yahujju ila baitihi, bai taɓa zuwa aikin hajji ba ko da sau ɗaya, kuma yana da dukiyar da zai je hajjin ya sauke farilla. Sai ya taho ya ce ni mumini ne, ai ni musulmi ne. Babu shakka korafi yake kawai. Ya ce fahaza mumtani'un, imaninsa abu ne mara yiwuwa. Wala yasduru hadha illa ma'a nifaqin, ba za a ce masa kafiri ba sai a ce munafiki dai. Dan in ba munafiki ba, babu yanda za a yi mutumin da imani ya tabbata a zuciyarsa sannan a samu jikinsa bai amsa ba. Wato in dai kaga jikin mutum ya amsa ta wajen sallah, ta wajen biyayya ga Allah, to alamar zuciyarsa ta gyaru. Wannan shi yake nuna mana alamar zuciya. Wa qad tabayyana anna ad-dina la budda fihi min qawlin wa amalin, wa annahu yamtani wa an yakuna ar-rajulu mu'minan billah wa rasulihi bi qalbihi. Ba zai yi mutum ya zama mumini a zuciya kadai ba, au bi qalbihi wa lisanihi, ko kuwa a zuciya da harshe. Walam yu'addi fihi min qawlin wala amalin, ya'ni wajiban zahira. Amma duk abin da Allah ya ce a yi a zahiri baya aikatawa. Saboda haka abin da ya shafi sallah, wala zakatan wala siyaman wala ghayra zalika min alwajibati, sallah, zakka, duk wani abin da aka ce wajibi ne baya yi. La li ajli anna Allah awjabaha misla an yu'addi al-amana aw yusaddiqa al-hadith aw ya'dila fi qasmihi wa hukmihi min ghairi imanin billah. Ba ana iya samun kafiri misali wanda zaka samu mu'amalarsa ta yi kyau, saboda haka zaka ga yana da amana, yana da gaskiya, amma wannan baya nuna imani, baya nuna imani ya tabbata a zuciyarsa. Saboda me? Samuwar wannan yana nuna me? Ya ga fa'idarsa ne.
Saboda haka kafiri yana iya riƙon amana saboda ya san amana tana da albarka, ba wai don Allah ne ya wajabta mishi ba. So haka musulmin da zaka samu ya yi imani da Allah amma baya sallah, baya azumi, lala, wannan yana gwada cewar ba imani ba ne na ƙwarai. Saboda haka akwai munafinci a tare da shi. Don haka a taƙaice abin da yake bambanta aƙidar Ahlus sunna da kuma aƙidar murji'a kenan waɗanda muka karanta, musulmi ya yarda cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa. Musulmi ya yarda cewa imani ba a harshe kaɗai yake ba, imani ba a zuciya kaɗai yake ba, imani ba a jiki kaɗai yake ba, dole sai sun haɗu. Waɗannan dalilai su suke tabbatar da aƙidar mutum tana kan tafarki na Ahlus sunnati wal jama'a. Allah mu ɗaukake sa albarka a cikin karatunmu, Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.